قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya dawo da mu wannan zama mai albarka wanda muka saba zama a wannan lokaci don karanta waɗannan hadisai na Annabi sallallahu, domin Annabi sallama bayan an yi yaƙi na zahiri da sahabbai, an je an ji wasu rauni, an kashe wasu, an yi kaza, da aka damu za Allah ce to rajana min al-jihad al-asghari, mun dawo daga ƙaramin yaƙi, yanzu za mu tafi babban jihadi. Hankalin sahabbai ya tashi, to menene wannan jihadin da yafi wannan? Sai manzo Allah ya ce yaƙi da zuciya, saboda ya fi komai. Duk ƙoƙarinka in kai wasa yanzu zuciyarka sai ta halakar da kai. Shi yasa ma aka hana gululi ko gululi a gurin yaƙin. Zuciya ce za ka fita yaƙin sai kuma ta ɓata maka yaƙin. Mutum an je yaƙi kuma sai ya ɗauki wani abu na yaƙin ba tare da an raba ganima ba. Manzo sallama ya faɗi wata magana mummuna akan wanda ya aikata irin wannan. To wannan yaƙin ya fita, an ɗaukaka addinin Allah da shi, amma ko ga abin da ya faru. So da haka yaƙi da zuciya gaba yake da yaƙi da jiki, da yaƙi da jiki. Shi ko yaƙin nan jihadin wato wajibi ne. Akwai inda yake zama wajibi, akwai inda yake zama mustahabbi. Allah subhanahu wata'ala dai ya faɗa mana a cikin littafinsa mai tsarki, yaƙin nan ana yin sa ne wa qatiluhum hatta la takuna mai fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillahi. Ku yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah. Wa za ka yaƙa? Ana yaƙar wanda ba musulmi ba, shine yaƙi. Wanda ba musulmi ba shi ake yaƙa dan a juyo da shi zuwa kan addinin musulunci. Akwai ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani wanda suke bayani akan yaƙi kuma suka kwaɗaitar da cewa musulmai su tsaya su yaƙi. Sannan Annabi sallama ya faɗi falala ta yaƙi cewa a cikin aljanna, a wani hadisi da sai Abu Hurairah ce ya rawaito, manzo sallama yake cewa a cikin aljanna akwai waɗansu darajoji guda 100, ba mai iya cin musu sai wanda ya ɗaukaka jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Sai mujtahidai su suke iya riskar wannan martabar ta jihadi. Shi ya sanya yana da falala, yana da daraja. Annabi sallama yana faɗa a wasu hadisan, duk mutumin da ya koma wa Allah, ma'ana ya mutu ba tare da a zuciyarsa akwai shiri da tanadi na yaƙi don ɗaukaka addinin Allah ba, to ya mutu mutuwar munafukai, ko ya mutu mutuwa irin ta jahiliya. Shi yasa San'ani yake cewa ko da sau ɗaya a rayuwarka ya wajaba ka hallarar wa kanka da yaƙi da jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Kada ya zama na kullum rayuwarka farin ciki ne da jin daɗi da kwanciyar hankali da tunani yadda za ka ƙaru, ba wai tunanin ya za a yi addinin Allah ya ci gaba ba. Ina fata an gane. Shi yasa malaman fiqh suka faɗi, suka fitar da manufofin jihadi da ayyukan jihadi da yadda ake jihadin. Shi yasa suka kawo wasu tambayoyi guda shida. Wasu tambayoyi guda shida ga duk wanda yake tunanin jihadi, to ana son sai ya amsa waɗannan tambayoyin guda shida. Shine na farko suna cewa limaza, wa kaifa, wa aina, wa mata, wa ma'aman, wa biddaman. Dole sai an san waɗannan sannan za a yi jihadi. Ma'ana limaza mujahidu, dan me za a yi yaƙin? Za a yi yaƙi ne don wata biyan buƙata ta rayuwa, don kare ƙasa, don neman kaza, ko kuwa za a yi yaƙin don ɗaukaka addinin Allah? Ga waɗansu mutane da ba sa addini, ba san addinin ba, kuma suna yaƙar musulmi, to dole musulmi a nan su je su yi mai su yaƙe su don me dawo da su kan tafarkin addinin Allah. A'a, ba sa yaƙin musulmai, amma dole a kirawo su don an gaya wa musulmi ya yi kira zuwa ga addinin Allah, to dole a kira wanda ba musulmi bai zo cikin addinin musulunci. Idan ya ƙi taurin kai, an ba musulmi dama ya fita ya yaƙe shi don ya dawo da shi kan turba addini, don inna dina inda Allahil Islam. To limaza, dan me za ka yi yaƙi?
Ya zama kayi yaƙin don ɗaukaka addinin Allah, ba don wata biyan buƙatar rayuwar duniya ba fa. A'a, zallan yaƙin don jihadin ɗaukaka addinin Allah ne, ba yaƙi ne na ƙasa da ƙasa, an ci iyaka ko an hana mu rijiya ta man fetur ko nan sun riƙe kaza ko nan ba. Wannan ba yaƙin addini ba ne. Yaƙin addini, waɗanda ba musulmai ba kuma an kira su zuwa ga addinin musuluncin, kuma sun ƙi karɓar addinin, sannan suna shirya makida ga musulunci, to wajibin musulmai su tashi je su yaƙe su don su dawo da su turba addinin musulunci. Kamar yadda duk muka ga sira ta manzan Allah ta zo, sai ya aika, har yakan ce ma in kun je yaƙar garin kuka tarar ana kiran sallah, annabi ce kar ku afka musu, kuma kar ku yaƙe su sai kun ga lokacin sallah ya yi, ba a ji kiran sallah a garin ba, sannan za ku afka musu da yaƙi. Ashe ba yadda za a yaƙi musulmi. Sai ce qitalul muslimi fusuqun ko sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu ne kufur. Yana kiran sallah, yana sallah, ka yaƙe shi, wannan kai kafiri ne. Yasa limaza, dan me za ka yi yaƙin? Dan ba a ɗaukaka addinin Allah. Yasa ko da wanda zai kalli da'awatul islahiyya ta Shehu Dan Fodiyo, Allah ya saka masa da alkhairi, da'awatul islahiyya da aka yi, da'awatul fodiyya wanda aka yi, ai yayi yaƙi ga nau'in mutane kamar guda biyu: waɗanda ba sa addinin kwata-kwata, Dan Fodiyo ya yaƙe su don juyo da su kan addini. Sannan kuma ya yaƙi shugabanni waɗanda suke azzalumai. Shine ma aka yi wannan raba tutoci, wanda aka raba tutoci na yaƙi na jihadi. To limaza, dan me za ka yi yaƙi? To dole sai ka amsa wannan tambayar. Sannan wa kaifa, ya za ka yi yaƙin? Ya za ka yi yaƙin? Annabi sallama sai da ya gaya mana duk strategy yadda za a yi yaƙin. In an je, wasu za su tsaya kaza, kuma kada a kashe kaza, kada a yi wa kaza, ko kada a kashe yara, kada a kashe mata, kada a kashe tsofaffi, sannan kada a ɓata musu ruwan shan su, kada a lalata musu gonakin su, kada a yanke bishiyoyi. Duk annabi sai da ya faɗi ya za a yi yaƙin. In ko sun miƙa wuya, to a ƙyale, kada a kashe kaza. Duk sai da aka faɗa, sai da wannan strategy da wannan tsarin. Sannan wa mata, yaushe ne kuma yaƙin? Yaushe za a yi yaƙin? Haka kawai sai mutum ya ce kowa fita tafi yaƙi? A'a, ka duba siran manzo Allah, sai an yi shiri, sai an yi tanadi. Wani yaƙin ma, kamar yaƙin ƙarshe da manzo Allah ya fita na Tabuka, sai da wata yana shela za a yi kaza, sai an yi shela, an tanadi abinci, an tanadi kayan fada, an tanadi kaza, sannan za a fito yaƙin. Allahumma illa kawai a ce kuna da dare, kawai a ce ga abokan gaba nan suna bakin gari, to nan ba maganar mata, ai kawai yanzu yaƙin ya shiryu, sai a tashi a fita. To kuma wa aina, to a ina za a yi yaƙin? Ina za a yaƙa? Ina za a je yaƙin? Kawai za ka je ka faɗa nan guri kaza a tafi babu tsari, babu shiri? A'a, sai an ayyana gun da za a yaƙa. Ina fata an gane. Sai kuma wa ma'aman, to da wa za a yi yaƙin? Kowa za ka ɗebo ku tafi yaƙi da su? Musulunci ya keɓance wanda yake da uwa da uba suna da buƙatarsa, aka ce ba sai ya ba sai ma ya je yaƙin ba. A matasa majiya ƙarfi wanda aka horar da tunaninsu akan ilimin addini, aka horar da tunaninsu akan rayuwa, to a ɗora su akan wannan tafarkin, su je su yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, idan fa su ma addinin ya shige su. Yanzu da an zo wani abu ya faru na addini, wai sai kaga wai 'yan daba da 'yan shaye-shaye wai su ne za su fito wai ana kare addinin musulunci. A ce an taɓa alfarma ta sayyidina Rasulullahi ko an taɓa alfarma ta musulunci, sai ga wai 'yan magare wai su ne za su fito wai suke so su ɗaukar sa kan addini. Ai ka san ƙarya suke yi. Jahili ba wata gudunmawa da zai iya badawa. In kana jahili to gwanda dabba da kai, ula'ika kal an'ami. Sai Allah ce ma balhum adall, sun fi dabbobi illa. To baka da ilimin da zaka iya gane gaskiya da ba gaskiya ba. To sai kuma me na shidan shine wa man, wa za a yaƙa? Wa za a yaƙa? Kawai don kuna da wata mu'amala mara daɗi kai da su sai zama akwai yaƙi tsakaninku? A'a, sai an ga wa za a yaƙa kuma da shiri da komai da waɗannan strategy ɗin.
To sai an yi. Sannan wanda yaƙin yake zama wajibi a kansa, wane ne yaƙin ba wajibi ba? Asalan duk musulmi yaƙi dolensa ne, duk musulmi dolensa ne sai ya yi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Amma in wasu sun tsaya da shi, to sun sauke wasu. In wasu sun tsaya, to saƙad anil baki, wasu yan sauke ma wasu, ba buƙata sai sun yi wannan yaƙin. Shi yasa amma idan babu, to ya zama wajibi fardu ainin, kuma zai zama fardu kifaya akan waɗanda Allah ya ɗora musu sun ɗauki nauyi, to ya zama fardu kifaya, ba sai kayi ba. Shi yasa ma manzo sallama da wani ya zo ya ce zai fita yaƙi, sai ce kana da iyaye? Ce ina da iyaye. Sai ce ko ma kai yaƙi a cikin su. Ya Rasulullah, ya haka? A to ai manzo sallama ba sai ya ce fardu ainin da fardu kifayatin ba, su sun gane shi kula da uwarsa da ubansa fardu ainin ne a kansa, amma fita yaƙin tunda wasu sun tsaya ya zama fardu ne, fardu kifayatin a kansa. Ba sai annabi ya fito ya ce fardu ainin fardu kifayatin ba. Wannan daga baya ne ilimi da yayi ƙasa sai aka ɗago da wannan dan na baya su gane wancan umarnin da wannan umarnin. Da Allah an fahimta? Shi yasa to da wa za a yi yaƙin, kuma waye ya wajaba a kansa, waye bai wajaba a kansa ba? Ina fata an gane. Na to dai babi ne mai zurfi, kuma ganganu ne wanda a yau sai ya ɗau wata fuska ta daban, wato wani dimension na daban, saboda wato wani zafin kan addini wasu, shi yasa sai suka bauɗe daga koyarwar jihadin. Zafin kai na addini shi yasa duk suka yi ƙungiyoyi wanda za ka yi ta ganin su na musulmai, musamman na duniya a yanzu, za ga suna a yaƙin ba wai don ɗaukaka addinin Allah ba, a ana yaƙin don tabbatuwar wata manufa, kuma ana kiran sunan Allah, kuma ana kashe-kashe. Kaga ya nuna cewa ba dan Allah ake yaƙin ba, ana yin yaƙin ne don wata manufa. To ko ya bar tsarin addinin Allah. A ana yi dan ba sa sallah, yanzu mu yaƙe su su dawo su yi sallah. Muna yaƙar su dan sun ƙi ba da zakka, kamar yadda sai da Abubakar ya ɗauki ɗamara. Yana ce ma me ake ce masa yaƙin mani zakati ko gazuwatu mani zakati, ko kuma yaƙin da sai na Abubakar ya tura na farkon rundunar da ya tasa, ya ce waɗanda suka hana zakka, to mun yaƙe su dan sun hana zakka. Wannan yaƙi ne musulmai su shirya shi kuma da jagora ƙa'idi wanda zai tsaya a yaƙi. Yanzu ku kaga musulmai kaf sai ka rasa waye shugaba a cikin musulmai. Kowace firka ta ja shugabancinta da jagorancinta don neman suna, don neman ɗaukaka, ba don taimakon addinin Allah ba. In ba don haka ba a tan musulmi da rarrabuwa ba. An san musulmi da dunkulewa da kalma guda ɗaya. Annabi ya ce wa in ta'ammara alaikum abdun habashi fa alaikum bisam'i wa da'ati. Ku ji ku bi, ku zama masu biyayya, masu da'a. Annabi ya ce ko da an ba ku jagoran da bai kai darajar ku ba. To yanzu fa ai abin ya tarwatse a cikin musulmai. Yanzu ka je coci, in limamin cocin yau ya ce gobe kan wanda ya fito kasuwa sai ƙarfe 9, ina mai tabbatar maka in dai arnan yana zuwa sabis cocin Allah ba zai fito gobe sai ƙarfe 9. In dai yana zuwa sabis wannan cocin, to wallahi ba zai fito ba sai 9 ko 10. Yanzu ka gaya mun wani limami da zai muku sallah da asuba yau, ya gaya muku cewa do Allah yau a zauna kan wanda ya fito sai bayan ya karanta yasin kafa 7. In baka iya ba kai hasbunallahu 1000 sannan ka fito, kan wanda ya fito in ya koma gida. Ka gaya wanda zai saurare shi. Sai dai in sahun gaba wata kila. Yawan da suka zo sahun gaba su za su iya sauraron sa. Amma su ba akwai arnan da aka ya ce ya yi mafarki Yesu ya gaya masa jiya da daddare yana paradise yana sauraron su. Da haka yanzu yana gayyata su su zo su tafi tare da shi. Kawai aka tittila wa cocin wuta suka ƙone suna kiran Yesu saboda mafarki da yayi. Arne yake da wannan wala'in da jagoransa. Kai ba musulmi, har yanzu ba daina rigima akan ganin wata ba, har yanzu ba daina rigima akan lokacin sallah ba, har yanzu ba daina rigima akan waye shugaba ba, har yanzu musulmi. To su ga su suna da wannan tsarin. Arne Bare kai musulmi. Saboda haka jagoranci dole in za a yi yaƙi sai da jagora. Wannan yana nuna mana cewa dole musulmi zamanto masu jagoranci, kamar yadda manzo Allah yake faɗa, in za a haɗu musulmi uku to dole a samu me jagora a cikinsu. In ya faɗa su yi da faɗarsa, in ya yi da abin da ya ce su, in ya yi umarni su bari su bari, su zamanto dai suna da wala'i da shi. Amma yanzu fa kowa zaman kansa yake, abin da ya ga dama ya masa daɗi, ba shi da wani jagora, ba shi da wani shugaba, wal iyazu billah. So da haka dai ya kamata mu fahimta, mu dage. Wannan babi ne yanda yake da rikici sosai, kuma da shi ne waɗansu suka bauɗe, musamman an kalli da'awoyi irin na su ɗan Abdul Wahab da irin na Ibn Taymiyyah. Za ka yi ta jin yanzu waɗanda duk suka bauɗe da tsarin addini wajen jihadi, to suna ta'allaka ne da waɗannan tunane-tunanen na irin waɗannan malaman. Tsakani da Allah babu san zuciya ko babu san rai. Duk waɗanda suke gugun jihadi a yanzu to suna da alaƙa mai ƙarfi da fahimta ta waɗannan malaman. To kuma an bauɗe daga tsarin da ya kamata a ce jihadin ya ɗora a kai. Ba yadda aka yadda ka yaƙi ɗan uwanka musulmi. To amma su ya zama ma ba su da inda suke hari sai me? Sai musulmai, sai cikin kasuwanni, sai masallatai, sai gurare. Zan da aka yi Boko Haram ana cikin masallaci ma za ga an zo da asuba an buɗe mutane wuta, ko ana cikin kasuwa a turo mutane, duk a zo an wai jihadi ake. Kuma nan masallacin juma'a ba haka aka yi mana ba, masallacin sarki ko ba haka aka yi ba? Ana sallah a ce kuma ana Allahu akbar la ilaha illallah, kuma ya ce an kawo musulmi hari, kuma wai musulmi ne wannan. A da'awatul wahabiyya ce wannan gaskiya. Ka je ka duba muzakkiratu mustahanfa, ina fata kana da malami kamar na baka ai ko in ka karance wannan littafin tsab zaka fahimci cewa da'awatin nan yadda ta taso da kuma irin yadda aka samu duk waɗannan zafin kan aƙida, wane kafiri ne, wane kafiri ne, wane kafiri ne, wane ba za a bi sallah ba, wane kaza, wane kaza. Duk in ka nutsu ka karanta ga duk wannan da'awa ita ce ta yi cida har aka samu irin waɗannan zafin kan na addini. Saboda haka wajibi abin da nake kira musulmai da zamanto muna da alƙibla, kuma muna da jagoranci, muna da shugabanni wanda muka aminta da su, muka ba da wala'i zuwa gare su domin addinin musulunci a ci da shi gaba. Allah ba mu fahimta. To akwai bayanai dai da yawa wataƙila a cikin babubukan ma karanta mu ji. To.
عن أبي هريرة قال
An karɓo hadisi daga sayyidina Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi. Abu Huraira ta ya ce
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
من مات ولم يغزو
wanda dai ya mutu bai taɓa zuwa yaƙi ba, bai taɓa yaƙi don ɗaukaka addinin Allah ba,
ولم يحدث نفسه به
bai taɓa rayawa a zuciyarsa yana so a yaƙi don ya ga addinin musulunci yana cida, don ya ga tutar musulunci tana kaɗawa ba.
مات على شعبة من نفاق.
Ya mutu yana daga ya mutu mutuwar da wanda yake da ɗabi'ar munafunci a tare da shi. Daga za ka je wa Allah kana munafiki in har a zuciyarka babu tunanin yadda za ka haɓaka addinin musulunci. Kuma a yanzu kaga ya zama mana ƙalubale, in ma baka je ba daga nan zuwa Bichi akwai kiristoci, kuma suna buƙata a je a kira su zuwa ga Allah. Daga nan zuwa Bichi akwai kiristoci gunduma gunduma in ka shiga, to kuma suna da buƙata a kira su. Daga nan in kai gabas mun jibar ga su nan ana tare da su, to kana buƙatar a kira su zuwa ga addinin Allah, a yi jihadi, jihadin iri-iri. Wani jihadin a yanzu sai nau'in jihadin ya canja iri-iri. Wani kawai jihadin ya sa kuɗi a yi jihadi, ya ba da kuɗi, ya fito da kuɗi mai suke da buƙata. Wasu kawai akan rijiyar burtsatse ba sun zama arna. Rijiyar burtsatse da za a yi musu wallahi an kasa, amma kiristoci sun je daga cocinsu sun musu, saboda sun mallake su, sun gina musu masallaci. Kai kuma masallacin unguwarku ka kasa canja masa gulab, tabarmar ta mutu ka kasa canjawa, bare har kai tunanin ɗaukar kuɗi da dukiyarka wai ka je ka gina wani a wani guri. To kaga akwai alamun munafunci kenan, yadda manzo Allah ya faɗa, akwai alamun munafuncin. A'a, shi wani ilimi ne da shi, kawai zai iya zuwa ne ya yi wa'azin, amma ba shi da ikon da zai je. To sai masa babur mana, duk ran da zaka tafi ga kuɗin mai, kuma ga ɗan abin da za a bawa iyali, ɗauki Asabar da Lahadi A je a koyar, ni kuma na ɗauki nauyinka, duk Asabar da Lahadi zan zuba ma mai a babur, zan kuma baka kuɗin abin da zaka ɗan bari a gida, ka je kai wannan aikin ka dawo. Shikenan, shi ya je ya bayar, kai ma ka bayar, shikenan ku taimaka. Amma ba za mu iya ba, saboda me? Nau'i ne na munafunci a cikin zuciya. Magana ce ƙarar manzo Allah ya faɗa, duk wanda ya koma wa Allah ba tare da yayi jihadi ba, kuma bai yi tunanin jihadin a zuciyarsa ba, to zai mutu a cikin zuciyarsa akwai nau'in munafunci. Kai da yanzu ka san kullum buƙatar ka ta abinci ce, ba buƙatar ka ta addinin Allah ba. Waye baya musulunci yau ya shiga musulunci? Waye ba daidai ba a musulunci ya dawo ya yi daidai? Waye ya gaza a musulunci ka taimake shi? Zai wahala ya zama tunaninka kenan. Tunaninka kar rayuwar tafi ƙarfinka, kar ka gaza ka toshe ma inda kake. Wataƙila wannan shine babban tunaninka. La haula wala quwwata illa billah. To kaga sai annabi ce in ka mutu ba tare da wannan tunanin ba, to za ka mutu mutuwa ta nau'in munafunci a tare da kai. To za ka yi ƙoƙari ta ina za ka iya taimakawa addinin musulunci, ta ina za ka iya yi. Yanzu yaƙi fa ake mana, yaƙi ba yaƙi na me ba, ba yaƙi na takobi ba, ba yaƙi na bindiga ba, yaƙi na gazul fikiri, tunani. Yanzu yaranmu gabaki ɗaya an tafiyar da su, sun zamanto me duniyawiyai, sun zamanto mubahiyai ta fuskar tunani, ta hanyar wayoyi da kafafen yaɗa labarai. Duk an tafi da tunaninmu. To wai a duniyar ma an mana wannan, sai kuma aka zuwa an yi typical aiki, an wofintar da tunaninmu. Kaf arewa ta da banki, kaf arewa ba mu da bankin arewa. Duk bankunan yau mun yi ciniki a nan, to sai ya koma wata jihar, sun yi tamawulin dukiyar, sannan za ta iya dawo mana. Amma tunanin bai gano ba, hankalin bai gano ba, saboda an tafiyar da tunaninmu akan wannan. To yi ƙoƙari kai a damar da Allah ya baka, ya za ka dawo da tunanin mutane, al'ummarka ta tsaya ta gina kanta, ta gina kanta, ta tsaya da ƙafafunta. Ya za ka irin wannan? Yaƙi ne. Ina sai ka je ka ɗauki makami ka yaƙi wani ta hanyar social media ɗin nan kawai. Akwai yaron da aka yi a garin nan aka yi, ya ce babu Allah ma, ko ɗan wani babban malami ne, ɗan wani babban malami ne, kuma ya ce babu Allah, kuma ta hanyar social media kwata-kwata bai yadda akwai Allah ba. A garin nan aka yi, akwai wata social media. To yanzu matasanmu da aka tafiyar da su cewa sallar ba wajibi ba ce, wani exercise ne da in ka yi shi lafiya za ka samu, ba wani abu ba ne ba, in kai gudu kai training ma ya wadatar da kai. Nawa ne shugabanninmu yanzu da aka horar da tunaninsu sallar ba ta zama wajibi ba, in ana wani abu ba sai an tsaya an yi sallah ba, sanda aka samu dama a zo a yi sallah. Dan Allah shugabanninmu nawa muke da wannan tunani a cikinsu? Nawa mu akan kanmu yanzu duk abin da ya taso mana sai mun gama da shi sannan za mu dawo na Allah, sai mun gama da namu. Tunani ne ya ƙwace, aka cire ma tunanin addini a zuciyarka. Saboda duk kai a tunaninka ya za ka ba wa addini gudunmawa, ta 'ya'yanka ne, ta matasanka ne, ta ɗalibanka ne, ta abokanin mu'amalarka ne, ya za ka yi ka taimake su ka dawo da tunaninsu su fahimci rayuwa sannan su fahimci addini. To wannan ma jihadi ne, jihadi ne, gazul fikiri. An gama yanzu. Wal yazu billah, wal yazu billah. Abin da ya faru a Saudiya, ina zaton duk kun gani ko kun ji. Gidan kallo da aka buɗe, gidan rawa da aka buɗe, an yi shakali kamar yadda ake Ka'aba dawafi, sai aka saka kuma abin ake dawafi da shi ana yi. Sai aka ɗauko la uqsimu bi yawmil qiyamati, ake yin irin abin da mawaƙan wa'annan masu mawaƙan na duniya irin wa'annan ɗin su Michael da waye suke yi, sai aka irin tsarin da ake yi da wannan abubuwan, to da shi aka yi la uqsimu bi yawmil qiyama da kiɗan da komai a ƙasar Saudiya. Wai wayewa ce ta tunani zamani, maimakon a kira wani abu to bari a kira Qur'ani a yi masa irin wannan gazul fikiri. An tafi da tunaninsu saboda mai wai yanci ne na ɗan adam, Yanzu wanda yake wannan gafalar, a tunaninka akwai maganar yaƙi a zuciyarsa? A tunaninka akwai maganar kai hari don taimakon addinin Allah a zuciyarsa? To kai ma haka aka yi maka yanzu. Kwata-kwata tunaninka baya kan addini. Yau da za ka mutu, za ka mutu mutuwar jahiliya ne. Allah zai wahala a matasa mutum 100 wani ya farka yau, a mutum 100 in sun farka don wuya ka samu 10 wanda addinin musulunci zai zo zuciyarsa. Farkon abin da zai arba in ya farka daga bacci, musulunci. Wallahi zai wahala ka samu mutum 10 a mutum 100 a matasa. Ya kwanta bacci yana farkawa abin da zai zo zuciyarsa musulunci, addini. To dan Allah wanda baka san darajar abu ba, baka yi kishinsa ba, ya za ka yi ka tsaya ka bashi kariya? To kaga an goge addinin a cikin zuciyar mu. Saboda haka ba mu da wani tunanin addini. Saboda haka gashi ana musulunci amma za a mutu da munafunci. Ba ce ka je ka afka musu ba, mun faɗa duk yadda ake yin tsarin in ma za a yi yaƙin. Saboda haka yanzu aiki ne ja a gaban al'umman musulmi in ana so a haɗu da Allah lafiya. Saboda haka manzo sallama dai ya faɗa mana wanda duk ya mutu bai taɓa yin yaƙi ba kuma bai harba a ransa yana sha'awar yaƙin ba, to zai mutu da munafunci a zuciyarsa. Haka inda munafiki na kwa fi darakil asfali, Allah ya ce shi ko munafiki in ya mutu to zai mutu ne yana ƙarƙashin ƙasan wuta, a nan za a tsomo shi. Saboda ka yi ƙoƙari ka ga wani jihadi za ka iya yi, wani jihadi za ka iya yi yanzu a rayuwa. Allah ba mu fahimta. So ina ganin shi kansa wannan mun dan tafi da yawa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Akwai bayanai dai insha Allah in mun samu lokaci a yi, saboda gaba ce da wasu suka zame a kanta har suke kiran kansu masu jihadi a musulunci, amma kuma ba jihadin suke ba, saboda kada tunanin matasa ya tafi irin wancan a zuwa fada. Dan kwanan nan ma yanzu ga wasu nan sun zo amargama ko menene mutanen Lakurawa, Lakura ko Bakurawa, Lakurawa su ba ga su nan da da'awar jihadin, amma kuma ba inda suke yi irin musulmai, kuma sun kama local government, local government da kuma da'awar jihadin, da akwai da'awar jihadin. Saboda haka akwai abubuwa da yawa da ya kamata dai musulmai mu faɗaka kuma mu san matsayin mu a cikin su. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa, Allah ya saka annabi mu da alkhairi. Allahumma salli ala فاتح لما أغلق والخاتم لما هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. نعم.
الحمد لله.
بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم. To izi a risala ko Bismillahir rahmanir rahim.
نعم. ومن رعف مع الإمام.
To malam yake cewa Abi Zaid al-Qayrawani yake cewa wa man ra'afa ma'al imami, wanda duk yayi haɓo tare da liman, ma'ana yayi haɓo a lokacin yana bin liman sallah, sai haɓo ya zo masa,
خرج فغسل الدم.
sai ya fita ya je ya wanke jinin,
نعم. ثم بنى.
sai kuma ya zo ya ɗora sallarsa a inda ya tsaya,
ما لم يتكلم.
matuƙar bai zance da wani ba, matuƙar bai magana ba sanda ya tafi wanke wannan jinin, ko da ya kauce wa alƙibla kuwa, inda ya je ya wanke ya dawo ba tare da ya magana ba, kamar a nan ka gabas ake kalla haka, to sai haɓo mutum ya sai ya fita, yana jin haɓo sai ya fita, yana zuwa waje masallaci ga buta, sai ya wanke ko ya wanke sai ya dawo, bai magana da kowa ba, ya tarar liman ma ko ruku'u bai ba, ko ya same shi a ruku'u, shikenan sai ya ɗora da ruku'unsa sai a ɗora sallah.
نعم. ولم يمشي على نجاسة.
Na biyu, da ya tafi wankewar bai taka najasa ba, in ya taka najasa sallah ta ɓaci, an fahimta yawwa. Amma in ya fita bai magana ba, bai taka najasa ba, to shikenan sai zo ya ɗora sallarsa tare da liman.
ولا يبني على ركعته لم تتم سجدتها.
Amma fa in ana tsaye ne haɓan ya kama shi sai ya fita, kafin ya je ya wanko liman har ya yi ruku'u ya ɗago, kaga ya rasa me? Ya rasa raka'a wannan guda ɗaya. Saboda haka ita wannan kai zare ta zai Liman yana yin sallama sai ya zare wannan raka'ar, sai ya tayi, sai ya gino wata raka'a.
وليلقها.
Sai wal yulqiha, sai ya jefar da wannan raka'a.
نعم. ولا ينصرف بدم خفيف.
Amma fa in ɗan jinin ƙanƙani ne kawai, jinin na haɓan ɗan ƙanƙani ne ba mai yawa ba, to ba zai fita daga ma cikin sallar ba.
وليفتله.
Bi asabihi, idan jinin mai kauri ne, to haka kawai zai nannaɗe shi a hannunsa, sai ya nannaɗe shi in mai kauri ne.
إلا أن يسير أو
Sai dai in jinin ya zamanto kwararowa yake yi, ba mai kauri ba ne, tsinkakke ne, au ya kaɗura, ko kuma jinin in zubo wanda yake yana ɗiga a inda yake sallah, to wannan ya ɓata, dole ya fita, dole ya fita. Amma in dai jinin zai iya yiwa ya tuluhu, zai ɗan nannaɗe shi haka da hannunsa ba tare da ya zuba ba, ya ƙarasa sallarsa babu komai. Idan kwarara yake yana biyu masa nan yana ɗiga, to ya tashi je ya wanke. In ɗigowa yake, ya tashi je ya wanke. Kaga yana mana jinin haɓo iri nawa ne? Iri uku ne. Akwai mai kauri wanda za a iya nannaɗe shi, akwai wanda yake tsiyaya wanda ba zai ba sai an fita an wanke, akwai wanda yake ɗigowa ba zai ba sai an fita an wanke shi.
ولا يبني في قيء ولا حدث.
Amma fa idan mutum yana bin liman sallah ko yana sallarsa shi kadai, amai ya zo masa har yayi aman, to sallah ta ɓaci, ba magana ya dawo ya gyara sallah. Ko kuma idan yana bin liman alwalarsa ta warware, ko yana sallah shi kadai alwalarsa ta warware, to sallah ta ɓaci. A nan ba magana ya ɗora akan inda yake in ya ji ya sako alwala, kawai alwalar ta karye, sai ya sake sabuwar sallah.
نعم. ومن رعف بعد سلام الإمام.
Sallama wan sarafa, wanda kuma ya haƙo ya zo masa bayan liman ya yi sallama, sallama wan sarafa, sai ya sallama ya fita daga cikin masallaci kawai. Ai an gama sallah, liman ya sallah, ai ya sallama, ai ya ne ya sallame ka.
وإن رعف قبل سلامه.
Amma in ana zaman tahiya ne, liman bai kai ga yayi sallama ba, haƙo ya zo maka,
انصرف وغسل الدم.
sai mutum ya fita daga masallaci ya je ya wanko jinin.
ثم رجع.
Sai ya dawo cikin masallaci.
فجلس وسلم.
Ya zauna sannan ya sallama. Kaga ko da a tahiyar ƙarshe ce, zama na ƙarshe, haɓan nan ya zo maka a wancan tsarin guda uku da aka faɗa, in za ka naɗe ka naɗe, in yana tsiga ko yana zuba ka fita ka je ka canjo ko ka wanke shi. Na ɗaya kenan, ya zama na bakai ne magana ba, ya zama na ko baka me ba taka najasa. To in ka dawo a zaman tayya ko sai ka zauna, sai ƙarasa tayyatu lillahi zakiyatu lillahi zuwa ƙarshe kai sallama, sallar ka ta cika.
نعم. وللرائف أن يبني في منزله.
Haka nan in mai haɓo a cikin masallaci haɓan ya same shi, ya fito wajen masallaci bai samu ruwa ba, sai kuma gidansa yana kusa da masallaci, ya tafi gida don ya je ya wanko haɓan ba tare da ya taka najasa ba. An fahimta? Kafin ya dawo masallaci an yi sallama kuma an yi raka'a uku da shi, shikenan yana gama wankewa sai ya ja gabas, sai ya ƙarasa sallarsa a inda yake a cikin gidan. Shi amma fa aka ce iza ya isa baƙiyyata salatul imami, in ya yanke cewa in ya je gidan ya taho ba zai samu limamin yana cikin sallar ba, ya ɗeba ƙauna da samun wannan, to a wannan lokacin sai ya gina sallarsa a cikin gidansa.
أن يدرك إلا في الجمعة.
To sai fa sallar juma'a akwai exception ana, banda sallar juma'a.
نعم.
Eh.
ولا يبني.
Illa fil jami, ita juma'a baya halatta ya zo ya ɗora abin da yake na haɓar sai ya dawo masallacin, saboda gidansa ba a yadda ya mai ba ya yi juma'a a gidansa, shine dalili. Saboda haka dole ita illa fil jami'i, sai a cikin masallacin. Saboda haka in haɓa ya kama shi ranar juma'a ya tafi wankewa har ta kai ga ya kai je gidansa, in ya dawo to sai ya dawo masallacin juma'a sai ya ɗora sallarsa. Amma hamsu salawatu ce tabbatar ba zai samu limancin nan ba, liman ɗin nan fijo ne, sai haka ba zai same shi ba. Yana shiga sai ya wanke, sai ya kare da dumarsa, sai ya ɗora sallarsa.
نعم. ويغسل قليل الدم.
Min as kuma ana wanke kankanin jinin da ya taɓa mutum a tufafinsa.
نعم.
ولا تعاد الصلاة إلا من كثير.
Kuma ba za a ce ya sake sallah ba sai in jinin ya zama da yawa a tufafinsa, sai in jinin da yawa. Amma dan jinin da bai kai girman sisi ba, sisi haka, ina ganin matasan yanzu san sisi ba ko? To kamar me za a ce sisi yanzu, me makwafin sisi? Kwandalar ma yanzu dai ban sani ba ko a unguwan nan akwai inda za a samu kwandala. Fucika, to yanzu ina fucikar? Malam Khalid, ko za a samu kwandala a garin ku ba? Kana da su? Don Allah ka zo mun da su, ni rabuna da su ma na daɗe. Ban ma gansa rabona da su na daɗe. Ai sai a Niger yanzu zaka samu silalla, sai aka samu dala. Amma mu yanzu wannan kuɗaɗen namu ai sun bata. Ko ciniki kai ba za ka je kowane kanti a da kowanne silallan a baka ba.
Ni ma batun da na ajiye su na manta da zai ɗauko wani abu.
Ban duk an janye su, babu wannan kuɗaɗen na kuɗi. To irin wannan ko silai ko sisi da ake da shi, ko jan kwabo da ya zo daga baya, ko kwandala ko fucika, in dai jinin bai wuce wannan ba, yaran yanzu ba za su gane ban ana magana fucika. Kai dai ɗan kewayayyen ɗigo haka ƙanƙani ba mai girma ba, to wannan babu laifi, sai ka wanke jininka kuma sallarka tana nan. Amma ne illa min kasirihi, idan ko jinin ya zamo mai yawa ne a jikin tufafin, to sallar ta ɓaci.
وقليل كل
Bayan ka wanke sai ka je kuma ka sa. Misali ana gaya ce kai ya ga jini haka, kaga alamar jinin da me da yawa kenan, kai ga wani ɗan jini nan, ɗan jini a jikinka, to ai shi kai kanka an saddara maka shi ya zama ba shi da yawan da zai cutar da kai.
وقليل كل نجاسة
Gairihi wa kasiruha sawa'un, kankanuwan najasa a jiki da mai yawan najasa duk ɗaya take, in dai da najasa a jikinka ta ɓata sallah.
ودم البراغيث
Amma fa jinin kuɗin cizo
ليس عليه غسل.
ba wajibi sai an wanke ba. Jinin kuɗin cizo dan an gan shi a rigarka, to ba wajibi sai an wanke shi sannan a yi sallah ba. Ta yanzu ko da kuɗin cizon ma gaskiya dai an kore shi. Da ƙwarƙwata, ƙwarƙwata yanzu akwai ta ƙwarƙwata, kamar dai duk sun yi nisa. Eh, sun yi nisa a cikin al'umma da yanzu gaskiya. To da duk soraye in ka shiga cikin gari za ka ga duk irin wannan ramukan da yake ginin da ake yi na ƙasa ne ba siminti ba ne. Saboda haka sai ga kowane ramuka sai ka ga soran gida ya ɓaci yayi abin nan ɗewa saboda kashin kuɗin cizon da kuma jininsa da ake yi. Sai almajirai da ake yin kirci da ƙazuwa da kwarkwata, yanzu ko akwai? Zai wahala dai gaskiya ko? Duk an kori irin wannan. Akwai abubuwa da yawa da zamani ya tafiyar da su, irin su kurkunu, ciwon kurkunu ko ciwon kuturta, kamar duk an yaƙe su yanzu, sun yi nisa a cikin, zai wahala. Amma da kai tafiya sai ga kuturu a nan, gashi can yana bara. Amma yanzu ba, kamar an yaƙi wannan cutar, Allah ya raba wa al'umma da ita. Kurkunu na ma wasu da yawa yara ba san wannan cutar ba, ko yawanci dama ta fi ga ƙauye, ta fi ga ƙauye. To haka shi dammul baragisi baya cutarwa sai dai an ya tafahasha. Ma ma'ana ya tafahasha, ya yaɗu, ya yi yawa, gashi a nan ɗinka, gashi a nan ɗinka, gashi ko ina an gaggan shi. To yanzu sai ka wanke. Fa in tabasat, mala ya ce me, sai a wanke ta, babu nan gata nan gata, ai ya zama ƙazanta, sai a wanke. Amma da duk inda ka zauna fa zai wahala ka zauna a guri ba kuɗin cizo, zai wahala cikin gari. To irin wannan aka ce an yi afuwa a kansa. Kamar yanzu a ce jinin sauro ko a jikin mutum, kamar jinin sauro zai gidan da ba sauro dai kaɗan ne, kaɗan ne. Allah ya ba mu ganiya, Allah ya ba mu fahimta. Mun zo ƙarshen fasalin, sai kuma fasali akan sujudul Qur'ani, guraren da ake sujada an ana karanta Alqur'ani. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
وعلى هادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم.
وعلى آله
سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين.
والحمد لله رب العالمين. نعم.
بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم.
باب حسن الخلق.
Babun da yake bayani akan kyakkyawar ɗabi'a, husnul khuluqi, kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawan hali. In ba manta ba, mun gama bayani Akan wato ɗabi'o'i munana da Annabi sallama ya hani a kansu, shine tarimul kibari wal ijabi. An haramta maka, an hana maka jin kai, an hana maka izza, an hana maka takama, an hana maka su a rayuwarka. Amma ga abin da ake so ya mai gurbin wannan gap ɗin a cikin zuciyarka, shine husnul khuluqi, kyakkyawar ɗabi'a, wadda yanzu ita aka rasa kuma. Akhlaq, fa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat, fa innamal umamul akhlaqu. Al'umma kan da kake kallanta, ɗabi'a ita ce al'umma. Fa in humu zahabu akhlaquhu zahabu. In dai ɗabi'ar mutane ta canja, ta lalace, to wannan al'umma ta rushe, ta lalace. Ka duba al'ummarka ka gani, a alkawari kawai da amana kawai, sai ka ga kana neman ganin wallan wanda bai kamata ka ga wallansa ba, saboda babu amana, saboda babu gaskiya, saboda babu wato ainihin yadda da amana. Amma ka je waɗanda ba kai ba, waɗanda ba musulmi ba, ka je wata ƙasar ka gani, wallahi in an ce jirgi zai zo ƙarfe 9:01 zai zo wannan tashar, ina mai tabbatar maka da Allah, 9:01 yana gurin, ba za a ɓata maka lokaci ba. Zai kai ka inda za ka 9:15, 9:15 dot yana wajen, baya sabawa, alkawari kawai. Amma kaifa a ƙasar da kake takama da musulunci, a cikin al'ummar da suka taso a cikin musulmai, wannan ɗabi'ar ta alkawari ta yi ƙaura, har muka sa wa kanmu African time. Wai in an yi alkawarin to ba za a zo a lokacin ba, sai an canja shi. Kuma yana daga alamar munafiki, in dai zai alkawari sai ya me? Sai ya saba. Wannan ɗabi'a ce ta munafiki, in ji Annabi. To sai muka kwafo ta muka saka. To nan ake so a goge irin waɗannan halayen. Ka zamo mai sauƙin hali, ka zamo mai sauƙin ɗabi'a, ka zama mai kyakkyawan mu'amala. Duk waɗannan abubuwan ka watsar da su, ka ɗauki kyau. Yanzu ko ciniki kuka yi da mutum, in arne ne ka je kuka yi ciniki da shi, zai yadda ya baka duk abin da kuka yi na ciniki ba tare da ya rage ma komai ba. Amma musulmi, ku gama ciniki, in ka tafi sai ya canja maka, sai ya canja maka. In arne ne ka ɗauko shi, zai maka aiki akan abu kaza, kuka yi jinga da shi, kuka tsara komai da agreement ɗinku da komai, in dai ba kai ka saba ba, Allah ba zai saba maka ba. Arne fa, in dai ba kai ka saba wannan agreement ɗin ba, shi dai ba zai saba ba. Ka je kamfaninnika da suke aiki ka gani, da waɗanda ake ɗaukan musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Kana ɗaukan musulmi ya fara zuwa aikin, abin da yake fara gaya maka: babanmu ta hana ni, babanmu ya mutu, ƙanin babanmu za a ɗaura masa aure. Sai a dinga kawo maka uzure-uzure, wane ba kaza, wane ta kawo uzure-uzure da hanzari. Amma arne, in ka ɗauke ta ko ka ɗauke shi, kafin ka zo ya zo, saboda lokaci. Ka je Lagos ka gani, ƙarfe 3 dare suke tashi saboda aiki suna fita. Nan fa ya san yana da aiki, ya san ana jiransa, amma bai tunanin zai je sai ya rage saura minti 30, sai ya fara fafafafa ana wai a gurguje, wai ya makara, kuma ya zo ya taimaka hanzari, wallahi kaza, wallahi kaza, saboda babu alƙawari. Shi yasa ka je kamfanin nika, zai wahala ka ga mutanen ma ciki. Kwanan nan a jihar Kano, isa iya ɗin da aka yi, kirgen da aka yi na kamfanin nika, kaso 70 na damar da aka ba wa 'ya'yan jiha a ɗauke su aiki, a ɗauki mutum 100 ko 70 na ma'aikatan jiha in kamfani ya zo, kafin a ɗauki wanda ba ɗan jiha ba, to kaso 70 ko 80 a cikin 100 ba mu aka ɗauka ba, ƙabilu aka ɗauka waɗanda ba 'yan jihar ba. Nano su ne mutum 20 haka, kaso 20 a cikin 100 ba. Kuma namu sai a ba su kawai mai gadi ko mai ban ruwa ko mai wankin mota. Nan aikin ofisoshin an san ba zai iya riƙewa ba, yana zuwa da uzurruka zai dinga zuwa maka, yau an yi kaza, wallahi kaza ya faru, saboda bai san mutuncin alƙawari ba. Unguwar da yake ba san darajar alƙawari ba, mutanen da yake tare da su san darajar alƙawari ba, babu ruwansu.
Kawai buƙatar su ta ka suke damuwa da su, yadda ka san dabbobi haka ake rayuwa. Amma arne, ka je ka gani, in an ce ƙarfe 7 nan kana zuwa banki za gan ƙarfe 7, kana zuwa ma'aikata ƙarfe 7, kawai abin da ake buƙata a fara. Kaifa kai da kake da sallar asubahi, kake da tsarin addini, kake da kaza, amma duk ka bari arne ya zo ya dominating naka akan gurin, saboda rashin alkawarinka, saboda rashin amanarka. Har in musulmi ne ma ka in kai wasa sai ya zo ya cuce ka, har sai kana bin sa ƙauye gidan babansa ko gidan babansa, ya je ya sai gona, ya yi kaza, ya yi kaza. Wai musulmi dan uwanka, har nan da baka taɓa ganin sa ku haɗa kasuwa, sai ku shekara 10 baka ji ya ce ya cuce ka ba. Yanzu dan Allah mu ne musulman? To waɗannan ɗabi'o'in musulunci ya koyar da mu, yake so mu upholding nasu a cikin mu, mu tabbatar da ɗabi'o'i irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam: cikawa da alƙawari, amana, gaskiya, yadda, aminci, zaman lafiya, duk ɗabi'o'i masu kyau. Saboda sai ce to babu husnul khuluqi, babun da zai mana magana. Allah ta'ala, Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani.
تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم.
Kaji sai fara yaban manzo Allah, ya ce ya Rasulullahi, kana kan ɗabi'o'i masu girma, masu daraja. Kai, wannan gurin, iya wannan guri da Allah ya faɗa wa innaka, sai da ya kawo takidi ba ɗaya ba ba biyu ba. Wa inna, sai kawo inna, sannan ya kawo kafi, bai kawo sunan annabi ba, sai ce la, sannan ya kawo lamun kasami, shi ma lamun na taukidi kai ya ƙara da shi, kamar Allah yana wallahi billahi thumma tallahi, ya Rasulullahi, kana kan ɗabi'o'i mafi ɗaukaka. Ka san shi kuma duniyan nan da za a ɗinke ta gaba ɗaya, a dunkule ta, a jefa ta a kursiyin Allah, to sai zama kamar zobe ne a hannunka ka cire ka jefar a cikin daji. Sai ce wasu kursiyi hussamawati wal ardi din, yadda ya faɗi girman al'arshi da girman kursiyya, sai ce amma ba su kai girman komai, annabi ya fi su girma. Duk girman nan nasu, annabi ya fi su girma. Ba ɗabi'ar da annabi yake kai ta fi al'arshin da girmansa da duniyar da komai, to ta fi su girma. Sai kuma Allah sai siffanta shi da akhlaq, ɗabi'a, dan addini al-mu'amala, ɗabi'a. Ɗabi'a iri biyu ce: akwai ɗabi'ar da da ita ake haifar mutum, akwai ɗabi'ar da koyanta mutum yake yi. To yi ƙoƙari in kana da ɗabi'a mummuna, to canja ta ka koyi kyakkyawa a madadinta. Akwai wanda shi Allah ya halicce shi jibillarsa ce ɗabi'a mai kyau, kamar yadda Allah ya wa manzon Allah, ba wajen wani ya koya ba, shi jibillarsa ce haka kawai, nagari ne kawai, shi tsaftatacce ne kawai. Kai ko yanzu akwai ɗabi'o'in da kai da ni mun san baka da su. Akwai da cewa na bai da haƙuri, ba fa shi ya faɗa ba, aikin shi yake nuna me bai da haƙurin. Wane yana da gaskiya, ba shi ce nuna gaskiya ba ne ba, aikin shi ya nuna yana da jibilla. To jawo wasu ɗabi'o'in masu kyau ka kafa su a kanka don ya tabbata ka siffanti da wannan. Shi ɗan adam gabaki ɗaya abin da ake musanta shi da shi ba ibadarsa ba ce ba, mu'amalarsa. Ibada wani abu ne tsakaninka da Allah. Ibada wani abu ne tsakaninka da Allah. In ka so ka kwana kana sallah, kai da Allah ne. In ka fito kasuwa ka cuci wani, Allah kama ka zai. Babu. Ka kwana kana ibada, wannan tsakaninka da Allah ne. Amma ka fito ka cuci wani, Allah ba zai baka ba. So haka ɗan adam ba wani abu ba ne, yadda ake gane waye mutum shine ɗabi'a, halayya, mu'amala. To sai manzo Allah ake so a koyar da mu, Allah da zai yabe shi sai ya yabe shi cikin halaye. To yi ƙoƙari Allah, duk wani mummunan abu da ka sani kai akan kanka mara kyau ne, to ka bar shi mana dan kwaikwayo da manzo Allah. Ka bar shi dan ka tabbata kana son annabi. Ka bar shi dan ka kwaikwaita annabi a cikin wannan duk wata nagarta da zaka faɗa, annabi yana da wannan ɗabi'a.
In dai nagarta ce za ka faɗa, annabi yana da ita, to kwaikwaici ta manzan Allah. Yasa Allah ya gama yabo na manzan Allah ana wa innaka la'ala khuluqin azim. Lallai haƙiƙa tabbas ya Rasulullah, ka ginu, na gina ka, ka tashi, ka wanzu akan ɗabi'o'i mafi girma. Shi yasa maza sai yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, ni Allah ne ya tarbiyance ni, ba tarbiyar wani bace ni. Shi yasa sai ya kyautata ladabi na, ya kyautata min ɗabi'ata. Yasa ba wani abu da za a gani a ce dan me ya Rasulullah ya kai haka, ko me dama kaza kai, baya yi. Shi ga baki ɗayansa kullu fi kulli tabbatacce ne, kyakkyawa ne komai nasa, sallallahu alaihi wasallam. Shi za to shi ake so kai koyi da shi a cikin ɗabi'arsa, a cikin mu'amalarsa, a cikin halayyarsa.
وقال
Allah ya faɗa a wata ayar kuma ya ce
والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس.
Allahu akbar. A wata ayar cikin Ali Imran Allah tabaraka ta'ala ya ce cewa wal kaziminal gaiza, ɗabi'ar da ake nema a gurin mutum ya tabbata da ita shine al kaziminal gaiz, mai haɗiye fushi, mai danne fushi, wal afina anin nas, kuma mai afuwa da yafiya ga mutane. Kar ka zamo da an taba ka ce sai ka rama. Dan Allah ka bari, ba ɗabi'ar annabi bace. Shi sa wasu malamai suka jumlace suka ce makarimul akhlaqi fi salasin, makarimul akhlaqi fi salasin man kamulat fihi zalikal fata. In kana neman mutum cikakke, sai wanda ɗabi'o'i uku suka cika a cikin sa. I'da'u man yamna'uhu wa wasalu man yaqda'uhu wal afu amman itada. Shikenan, in dai mutum kake nema a kalle shi a ce mutum, to sai ya cika wannan ɗabi'o'i guda uku. I'da'u man yamna'uhu, ba ma duk wanda ya hana ka, shi in ya hana ka yi ma ruwa, to kai ka bashi. Haka ake buƙata. Wa wasalu man yaqda'uhu, in ya daina mu'amala ya yanke alaƙar, kai jonata. Wal afu amma itada, afuwa ga wanda ya maka wauta ko ya zalunce ka, to kai masa afuwa. To wannan ka cika mai ɗabi'o'i, shine kai ne cikakken mutum. Ita ce kuma cikakken ɗabi'a tana cikin waɗannan guda uku. Duk rayuwar duniya a je a dawo a nan take. In dai mu'amala ce, to a nan take. To shi kuma gaizu shine fushi na zuci wanda ba a iya ganin sa. Fushin zuci da ba a iya gani shine gaizu, shine wanda yake kashe mutum saboda wannan bakin cikin kawai ya guntsa, ya guntsa, ya guntsa, kawai sai zuciya ta fashe. Gaizu kenan. To sai Allah ce, shi yasa sai Allah ya faɗe shi, bai ce gazabu ba. Shi gazabu fushi wanda ake yake nuna reaction, zaka ga kawai nan da nan kawai mutum ya fusata, to gazabu ne. Yanzu da kaga mutum ya canja ya zama, in kana so ka gane waye kai, ka gane siffarka ta hakika, to kai fushi. Kai fushin, kai fushi, ka duba wujubi sai ga hakikanin yadda kake a gaske haka kake. So da ka a kiyaye fushi. Shi yasa da manzo Allah sahabu ne sai ya Rasulullahi kai mun wasiya, sai ce me? Ba ta gaba. Fushi na fili wanda za a gane kayi fushi. To sai Allah ce wal kazimin al gaiza, a danne kawai ka zama dutse kawai gum, yayi baka ma san yanayi ba, yayi yayi baka ma gane ba, abun yana cin ka a rai ba tare da an ga wata alama ba. Kar ka yadda ana taba ka a gane kana da fushi, kar ka yadda, ka dai yi haƙuri ka danne. To amma ba ma iyawa gaskiya. Wani abun aka yi maka sai ka ji kamar wanda ɗan adantaka, kai ba a gine ka irin annabi ba. Shi kuma sanda ake wautar sannan yake ƙara haƙuri, kamar yadda kai sanda ake ma wauta ake ƙara tura ka, ake tunzura ka, shi kuma sanda ake wautar sannan yake ƙara haƙuri. Haka yake. Saboda haka Allah ya ba mu ikon koyi. Shi yasa Allah ya ce wal kazimin al gaiza, masu haɗiyewa, masu danne fushi, sannan wal afina anin nas, masu yi wa mutane afuwa. Dan Allah mu dinga yin afuwa, mu daina kulli a zuciya. Wane yayin Allah da ina nan da dama ta zo zan rama. Subhanallah, baka yi ɗabi'ar manzo Allah, baka bi umarnin annabi ba, baka bi umarnin Allah ba. Ka yafe kawai, ka wuce magana. Kai yanzu ranar alkiyama har kasuwa tsaye da kai ga ka gawa ne, kana jiran a wanto na ababaka. Muna can kusa da manzo Allah, Ya ruwan mu da wani, je kai Allah mun yafe ma. Har ma mu zo mu muhasama da kai a gaban annabi? A ni ba na buƙata. Yana san annabi, yana ƙaunarsa, kuma in zo in muhasama da shi a gaban annabi, Allah kakkai mun haka, bana buƙata ni dai. Eh, muna can muna tare da manzo Allah ya yi harkokin ku. Allah ga da malam ga miliyan 1000 an baka, biliyan 1, sannan ya kana magana kan naira 20, naira 5 dan tsiya da talauci. Saboda Allah fa, miliyan biliyan 1 an baka, gata a hannunka, roƙa ka duba ka ga alat ɗin da gaske ne, har ka fara transfer ɗinta, ka tura nan, ka tura nan, ka ga da gaske ne. Kana ga wani ka tunawa kana musu wata 10,000 ko 20,000. Ya bana da na tuba afallahu amma salafa. Muna can muna tare da manzo Allah, ina ni na tunanin wani. Ai kawai malam ka taɓa wani ya kama ka kai da shi, amma dai ta mu mun yafe, muna gaban annabi insha Allah. Wanda aka mu zama masu yafiya a junanmu don Allah. Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu da manzo Allah. Allah ya ƙara mana ganin girman annabi, Allah ya ƙara mana san manzon Allah, Allah ya ba mu ikon kwaikwaita annabi, Allah ya ba mu ikon bin ƙadamin annabi, Allah ya bar mu tare da manzo Allah, Allah ya ba mu ikon aiki da waɗannan halaye da ɗabi'o'i da wannan karantarwa ta sayyidina Rasulullahi. Allah ya saka annabinmu da alkhairi, malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi, iyayen mu Allah ya saka musu da alkhairi, wanda suka gabata Allah ya ba su aljanna, wanda suka rage Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe mu da su, yaran mu Allah ya shirya mana su, Allah ya ɗora su akan gwadaban manzon Allah. Dukkan mai wata damuwa Allah ya yaye masa. Wannan hali da muke ciki a ƙasar nan Allah ya ɗauke mana shi, Allah ya ɗauke mana shi, Allah ya canja mana mafi alkhairi, Allah ya canja mana mafi alkhairi, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, Allah ya sa mu cikin amana, Allah ya sa mu cikin damana, alfarma sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.